Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Fatima, kashi na 17. Da mamaki Fatima ke kallon motar tasa don ta ma gagara ƙarasawa kar ta je ba ita ya zo ɗauka ba. Tsaki ma da ya ganin ta tsaya tana kallon shi, fitowa ya daga motar yana sanye cikin wata jallabiya blue kala. Ya tafke gashinsa da ya zubo har gadon bayansa. Duk da yadda ransa yake a ɗakan bayanin ainihin kyawunsa fitowa ba, kana ganin shi ka san eh akwai kyau babu ƙarya. Da kallo ɗaliban makarantar suka bi shi ganin mutum mai kama da Larabawa yana tafiya yana yiwuwa cikin makarantar. Duk yadda zuciyarta ke lugude haka ta danne ta ci gaba da kallonsa har ya ƙaraso. Wani banzan kallo ya watsa mata sannan ya ce, "Kin bar kallo na ko sai na tsiyaye idon?" Sauke idanunta ƙasa ta yi bata ce komai ba, ya juya ya koma motar, ita ma tana biye da shi. Kwafa Salma ta yi sannan ta bar wajen tana jin baƙin ciki kamar ya kashe ta. Wato dama son yarinyar yake shine dalilin da ya sanya yake raina mata hankali kuma baya bata lokacinsa ko kaɗan. Suna shigowa falon ta yi sauri ta yi sama gudun kada ya yi mata magana ko kuma ya mata tsawa. Da kallo ya bi ta sannan ya taɓa baki ya zauna kan kujera yana kallon TV inda Aljazira ke haska labarai. Tana fitowa daga wanka ta shiga kicin ɗinta. Tsaki ta saka tunawa da ta yi tuna da ta yi babu komai cikin kicin ɗin sai indomi, kuma ta gaji da ci. Jiyowa ta za ta fito suka yi karo, da sauri ta koma baya tana ɗan yarfa hannu. Haɗe rai ya yi ba tare da ya yi magana ba ya miƙa mata wayar hannunsa. Karɓa ta yi tana sanya kunnenta tana ɗan satar kallon shi. Juyawa Imad ya yi ya bar ɗakin tana murmushi ta ce, "Mommy, na yi missing naki, ina son na gan ku please." Murmushi ta ma ta yi ta ce, "Fatima rigima, ki bari da zarar kin ƙarasa jarabawa Imad zai dawo da ke, shi kenan mu ci gaba da rayuwarmu kamar da." Sosai Fatim ta ji daɗin haka ta ce, "To Mommy, dama mun kusa gamawa ai." Ok ta ce sannan suka ci gaba da hirarsu cike da so da ƙauna, kai ka ɗauka da gaske ita ce wacce ta haife ta. Wani irin sanyi ta ji ya daki hancinta ta limshe idanunta don dama tana matuƙar ƙaunar yanayi irin wannan. Shiru falon yake babu alamun mutum a ciki, hakan ya sa kai tsaye ta shige bedroom ɗin. Mamaki ta ganin yadda ɗakin yake da wani irin kyau, kaf ɗakunan gidan ba ta ga wanda ya kai shi kyau da kuma tsaruwa ba. Tsayawa ta yi tana kallon shi ganin yadda yake bacci hankalinsa kwance ya duƙunƙune cikin lallausan duvet ɗin. Hararsa ta yi ta ce, "Can ƙasa mugu, shi gashi ya zo yana ta baccinsa, ni kuwa kullum bayana ya yi ta min ciwo." Tsaki ta yi sannan ta ajiye masa wayar gefen bedside drawer. Juyawa ta za ta fita sai kuma ta dawo ta ce, "Ni ma bari na ɗan kwanta na huta a nan kafin ya tashi." Tana gama faɗin haka ta yi kan gadon a hankali kamar wata ɓarauniya. Haka har ta samu ta kwanta daga can gefe guda ta ja bargon ta rufa. Wata irin ni'ima ta ji tana saukar mata. Ta limshe idanunta nan da nan bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Wani irin azababben ciwo ta ji marar tana yi mata tun tana dauriya har ta miƙe daga kwancen duk ta haɗa gumi kamar wacce take naƙudar haihuwa. Kuka ne ya ƙwace mata don ta san irin azabar da za ta sha nan gaba kaɗan. Duk sanda za ta yi period to fa sai duniya ta sani, duk da Allah ya taimaka mata tana kaiwa wajen wata 4 ko 5 ba ta yi ba. Amma duk ran da ya zo mata to fa sai ta sha baƙar wahala.
Sau biyu ta taɓa yi, sai kuma wannan karo na uku. A hankali ya buɗe idanunsa jin kamar sautin kuka. Wani idanuwansa ya tasa kanta ya miƙe yana kallonta da mugun mamaki. Amma ya kasa magana ganin yadda jikinta ke rawa sai zufa take. Ya sa ya ƙarasa wajenta, yana zuwa ya kalle ta da sauri ta riƙe masa hannu. Bakinta na rawa ta ma kasa faɗa masa abin da take so. Hannunsa ya ɗora kan goshinta ya ji babu zafi kwata-kwata. Mamaki ya dan ya ɗauka zazzaɓin dare take. A hankali ya ce, "Me ya faru?" Hannunsa ta kama ta ɗora daidai saitin mararta don ba ta jin za ta iya masa bayani. Kallon wajen ya sai kuma ya tsaki ya ce, "To uban me zan miki? Me kika shigo yi ma ɗakin nan?" Kuka kawai Fatima ta sanya tana riƙe da hannunsa don gani take kamar idan ta saki za ta mutu ne. Sauka ya daga kan gadon ya fita a ɗakin, bai wani daɗe bai dawo hannunsa riƙe da allura sai kuma ruwa. Tana nan zaune inda ya batta ya gama haɗa allurar. Ya yi mata amma hankalinta baya wajen. Sai da ya sanya mata drip ɗin ya fice daga ɗakin ya koma falon ya kwanciyarsa don wani irin mugun bacci yake ji ba kaɗan ba. Kiraye-kirayen sallar asuba da aka fara shi ne ya farkar da shi. Da sauri ya miƙe ya shige toilet don ɗauro alwala. Don ko sallar dare bai samu damar yi ba, yana fitowa ya tarar da ita zaune kan gado sai nukurkusa take kamar wacce za ta haihu. Tsaki ya yi sannan ya ƙaraso gabanta yana kallon ta ya ce, "Ke?" Da ƙyar ta ɗago ta kalle shi, idanunta duk sun sauya kala sun kumbura. Taɓa jikinta ya yi ya ji zafi zau saɓanin ɗazu. Ganin kamar tana neman sumewa a zaune sanya ya ɗauko ta kamar bebi. Ya sako da ita yana fita ya sanya direba ya taso ya shiga mota. Shi kuma ya shiga baya yana riƙe da ita a jikinsa. Tsaki Imad ya yi ganin yadda take kuka kamar ranta zai fita, duk ta bi ta dagula masa lissafi. Ran shi a ɓace ce, "Wai ba za ki wa mutane shiru ba?" Ko kallonsa Fatima ba ta yi ba. Bari ta yi tunanin ya yi tunanin za ta amsa, ta ci gaba da kukanta. Tana yarfa hannu. Sai kusan ƙarfe 7 na safe sannan ta samu ta yi bacci, shi kuma ya fito don komawa gida don sai a asibitin ya yi sallar asuba. Tun da ya shiga falon take kallon sa amma ta kasa yi mishi magana har ya shige rai ɓace. Salma ta miƙe daga kan kujerar, wato saboda rainin hankali har wani fita suke a barta cikin gida saboda ba ta da amfani. Goge hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata ta yi sannan ta shige bedroom ɗinta ta yi kwanciyarta zuciya babu daɗi. Ƙarfe 12 ya shiga asibiti yana sanye cikin wani yadi black colour ɗinkin babbar riga da jamfa. Sosai ya yi kyau abinsa, ya sanya face mask a fuskarsa gudun kada attention ɗin mutane ya zo kan shi. Yana shiga ɗakin ya tarar tana zaune sai wata nurse da ke ƙoƙarin cire mata drip. A hankali ya sallama. Wacce idan ba kasa kunne kai ba ba za ka taɓa ji ba. Tsayawa yana kallon ta har ta ƙarasa cire mata drip ɗin sannan ta juya ta fita. Sunkuyar da kai Fattum ta yi ya zauna kan kujerar da ke gefen gadon ya ce, "Ya jikin naki?" A hankali ta ce, "Da sauƙi." Miƙewa ya fita ta bi shi da kallo. Murmushi dakta ya ce, "Sa hakan da na faɗa maka fa shi ne mafita. Kuma kai ma ka san haka tunda ka san aikinka ne." Ajiyar zuciya Imad ya sauke yana jin abin kamar ba mai yiwuwa ba. Lura da hakan ya sa daktan ya ce, "Sa ka dai duba maganar saboda haka ne kawai mafita. Wallahi komai na iya kasancewa da rayuwarta kuma kullum a haka za ta kasance cikin ciwo. Tunda dai akwai halin taimaka, please ka taimaki rayuwarta.
Ka yi trying ko sau ɗaya ne. Miƙewa Imad ya ce, "Zan yi tunani a kai." "Ok dakta," ya ce, sannan ya juya ya fita. Yanda ya bar ta haka ya tarar da ita har sannan bata kwanta ba, amma wannan karan ta haɗa uban gumi, jikinta sai rawa yake ƙara yi. Ƙarasawa gabanta ya kama hannunta ya ce, "Ke?" Kasa kallon shi ta yi tana kuka a hankali sosai, ya ji jikinta da zafi. Ta ɗora kanta kan cinyar shi ko da wasa bai yunƙurin hana ta ba. Yana jin yadda take fitar da zazzafan numfashi a kan cinyar shi. Kusan minti 5 sannan ya fara sauke numfashi a hankali, ya shafa kanta tana sauke ajiyar zuciya. Sallama Jawad ya shigo a ɗan rikice ya ce, "Ya jikin nata?" Imad ya ce, "Da sauƙi alhamdulillah." Kallonta Jawad ya ce, "Sannu dear." Gyaɗa mata kai, gyaɗa mai kai ta yi, ya ce, "Yaushe za a sallame ku?" Imad ya ce, "Har an yi gida za mu tafi yanzu." "Ok," Jawad ya ce, sannan ya kalli Fattum wacce duk ta fice a hayyacinta ya ce, "Tashi mu tafi gida." Miƙewa Imad ya kama hannunta ta miƙe, jikinta na rawa ta ce a sanyaye, "Ba zan iya tafiya ba." Kallonta Imad ya yi kamar ya ce wani abu sai kuma ya shiru. Ya ɗauke ta kamar baby suka fita daga ward ɗin. Waro ido Salma ta yi a hankali a tashe ta ce, "Kamar ya Amisha?" Murmushi Amisha ta yi ta ce, "Na ga kin wani firgita ko dama baki shirya ba." Girgiza kai Salma ta yi ta ce, "Ba wai haka ba ne Amisha, kawai ba na son zuwa wajen wani malami ne. Shi ya sa kawai gwara Imad ya sake ni na kama gabana. Ni ba zan iya ƙunsar baƙin ciki ba." Tsaki Amisha ta yi ta ce, "Aikin banza, ashe ma ke ƙaramar 'yar iska ce, kenan kin haƙura da duk tarin dukiyarsa wacce za ki mallaka idan yana ƙarƙashin ikonki har kike tunanin fita daga cikin gidansa." Salma ta ce cike da damuwa, "Wai to Amisha, menene abin da zan yi? Kusan shekara 5 muke tare da shi. Kuma alhamdulillah na samu abin da na samu wajen shi don Imad ba shi da rowa ko kaɗan. Ni gaskiya ba zan taɓa iya cutar da shi ba. Bari in gaya miki." Dariya Amisha ta yi ta ce, Da ni na ce miki cutar da shi zaki? Ko kuwa kina ganin za ki iya cutar da shi ɗin ne? Ai dama ba shi ne target ɗinmu ba, ya kamata a ce kina saurin fahimta Salma. Da mamaki Salma ta ce, "Ban gane abin da yake nufi ba. Waye target ɗin to?" Murmushi kawai ta yi sannan ta ce, "Yarinyar da ke gidan nan Fatima, da ita za mu yi amfani wajen aiwatar da abin da muka yi niyya ba tare da kowa ya zarge mu ba. Idan har za ki iya yin abu yadda na tsara, wallahi za mu yi nasara. Kawai ki cire tsoro malama." Numfasawa Salma ta yi ta ce, "Zan yi tunani a kai Amisha, don ba zan yi abin da zai dawo kaina ba. Na san halin Imamuddin ba shi da mutunci, idan ya so komai zai iya aikatawa. Saboda haka ba zan yi abin da zan jawo a ɗaure ni ba, gwara na rabu da shi cikin mutuntawa." Miƙewa ta daidai lokacin da suka shigo cikin falon, bakinsu ɗauke da sallama. Da kallo suka bi su har suka zauna sannan suka gaisa. Jawad ya ce, "Amisha, ke ce a nan?" Murmushi ta yi ta ce, "Wallahi fa dakta na ɗan shigo sada zumunci ne, ya Aira?" "Tana nan ƙalau alhamdulillah, masha Allah." Satar kallon Imad ta yi ta ga ko inuwarta bai kalla ba, hakan ya sa ta ce, "Yallaɓai, ina yini?" "Lafiya," shi ne abin da kawai Imad ya ce, ya ɗauke kansa yana ci gaba da danna wayarsa. Shiru Amisha ta yi don dama ta san hakan za ta iya faruwa don tun ba yau ba Imamuddin baya wani ƙaunar ta. Ɗan murmushin yaƙe ta yi ta ce, "To Salma, sai an jima." Miƙewa ta yi ta ce, "Mu je na raka ki." "Ok," ta ce sannan suka yi waje. Kallon Fatima ya yi wacce take kwance kan kujera tirisita ya ce, "Tashi ki tafi." A hankali ta miƙe da kwancen ta fara hawa stairs ɗin kamar ta faɗo.
Har Allah ya taimaka ta kai ɗakin nata. Sai da ta shige sannan Jawad ya ce, wai me yake damunta? Kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce ciwon mara take. Shi ne fa har da kwanciyar asibiti. Jawad ya ce ayya, to Allah ya ƙara sauƙi ya raba ta da shi kuma. Amin, Imad ya ce sannan ya ci gaba da abin da yake. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.